الحديث التاسع عشر. عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: كنت خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما، فقال: يا غلام، إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لن ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لن يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. رواه الترمذي وقال: حديث حسن صحيح. وفي رواية غير الترمذي: احفظ الله تجده أمامك، تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة، واعلم أن ما أخطأك لم يكن ليصيبك، وما أصابك لم يكن ليخطئك، واعلم أن النصر مع الصبر، وأن الفرج مع الكرب، وأن مع العسر يسرا. Hadith number 19. On the authority of Abu Abbas, Abdullah bin Abbas, may Allah be pleased with him, who said, one day I was behind the Prophet, peace and blessing of Allah be upon him, reading on the same mount, and he said, O young man, I shall teach you some words of advice. Be mindful of Allah, and Allah will protect you. Be mindful of Allah and will find Him in front of you. If you ask, then ask Allah alone. And if you seek help, then seek the help of Allah alone. And know that if the nation were together to benefit you with anything, they will not benefit you except with what Allah already prescribed for you. And if they were together to harm you with anything, they will not harm you except what Allah had already prescribed against you. The fence have been lifted and the fence have been dried. It was related by Tirmidhi, who said it was a good sound hadith. Another narration, order Allah and you will find him in front of you. Recognize and acknowledge Allah in times of ease and prosperity, and He will remember you in times of adversity. And know that what passed you by and you have failed on to attend was not going to befall you, and what was befalling you was not going to pass you by. And know that victory comes with patience, relief, application, and hardship with ease. An karɓo daga Abdullahi ɗan Abbas da Allah tabbata a gare su ya ce, na kasance a bayan manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi wata rana. Sai ya ce manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce da ni, ya kai ɗan saurayi, ba na sanar da kai wasu kalmomi ba? Ya ce ka kiyaye Allah sai Allah ya kiyaye ka, ka kiyaye Allah sai Allah ya kasance a gabanka. Idan za ka yi roƙo to ka roƙi Allah, idan za ka nemi taimako ka nema a wurin Allah. Ka sani cewa al'umma dukansu da za su taru a kan su amfanar da kai da wani abu ba za su iya ba, sai dai da abin da Allah ya rubuta wannan abun zai faru a kanka. Hakanan da jama'a dukansu za su taru a kan su cuce ka, ba za su cuce ka ba, sai dai abin da Allah ya rubuta shi a kanka. Allah ya riga ya ɗauki alƙaluman da ya rubuta ƙaddara, sannan ya busar da takaddun da aka rubuta ƙaddarar da su. Tirmidhi ne ya rawaito wannan hadisin, hadisi ne ingantacce. A cikin wata ruwaya kuma ta Tirmidhi ya ce, ka kiyaye Allah sai Allah ya kasance a gabanka. Ka tuna da Allah lokacin da kake cikin yalwa, sai Allah ya tuna da kai lokacin da kake cikin tsanani. Ka sani dukkan abin da ya same ka bai zama zai same ka ba.
Dukkan abin da ya kuskure ka, haka nan bai kasance zai kuskure ka ba. Ka sani cewa nasara tana tare da haƙuri, kuma sannan yaye baƙin ciki. Dukkan baƙin ciki yana tare da yayewa. Ka sani cewa dukkan tsanani yana tare da ƙunci. Dukkan tsanani yana tare da sauƙi.